Ba ya mutumin.
Ba kai ba, wallahi ba kai ba.
To me faru?
Wallahi ba kai ba. Ko mu da rayuwar ku ban da baƙin ciki ba abin da kuka sa gaba. Ha!
To baƙin ciki me aka maka kuma?
Wallahi tallahi.
Tashe ka ko
Za a ba mutum certificate kawai na tsayawa takarar ciyaman, kawai ka zo ka tada ni. Za a miƙa kenan ka tashe ni.
Lalaji mana, waye wannan da za a ba certificate ɗin nan, waye shi?
Waziri Ashafa mana.
Inna lillahi. Dai wannan certificate ɗin da kake gani an riga ma an bayar. Tunda mutum ne mai adalci, mai taimako.
Ai ban taɓa ganin mutum mai mutunci, mai tausayin talaka ba irin Waziri Ashafa.
A yana ƙoƙari gaskiya. Yana ƙoƙari, gaskiya yana ƙoƙari sosai.
Wallahi tallahi. Ai in Allah yadda a Kaduna ciyaman na PDP party insha Allah sai Waziri Ashafa. Kuma duk iya wuya muna tare da shi.
Za mu yi shi.
Baka da labarin ma yi ma Ɗayyabu alƙawalin mashin?
Ai wannan mashin ɗin ma na ji kamar fa an kawo ta fa. Da yaban ma ake ta nema da mashin ɗin ma har yanzu ba ga ɗaya ba.
Ni ma yi ma alƙawalin jaki, zai ban jaki. Ka san damuna ta kusan faɗuwa. Saboda na zuwa gona. Kuma ka san waccan shekara duk shi ya raba mutane taki, manoman nan.
Na ji labari. Na ji labari.
Ka duba fa wai da kuɗin shi fa yake, ina to ga in ya hau ciyaman na PDP party.
Ai kuma in yawo Ai mun yawo mun shar kuma wallahi mu shar.
Wallahi kuwa.
Da yanzu ma abin da nake gaya maka ma. Taimakon da wannan bawan Allah yake a garin nan, na ji kowa shi yake zance, amma wannan baka siyasa da ake da muke ciki.
Bakin mulki.
Ai dole za mu dawo.
Wannan baƙin mulki.
Gaskiya da haka kawai yanzu ka gane, ka yi haƙuri da Allah mu je mu ci abincin nan kai sanyi.
To shikenan.